Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Ya fita tun safe, amma kuma ya kusa dawowa. Nan Hajiya ta kiɗa kai cikin ɗaure fuska. To idan ya dawo, ki ce ina son ganin sa ba tare da ɓata lokaci ba. Sai ta juya ta kalli Na'ima da cewa, ke kuma wuce mu tafi. Nan Na'ima ta dalla wa Asma wata muguwar harara, sannan ta juya suka rankaya suka fita. Tarƙashi, wai me ke shirin faruwa? Domin jin amsar ku, ku biyo ni. Kusan minti 10 Asma'u bata motsa ba daga inda take. Gwiwar ta tuni ta yi sanyi. Wai me ke faruwa ne? Me ya faru? Ko wani abu aka ce ta yi ne ne? Ita ce ke jiro kanta waɗannan tambayoyin da ba ta da amsar su da ta wuce oho. Jikinta a sanyaye, ta koma ta zauna kan kujerar ta yi tagumi, ta shiga tunanin abubuwa kala-kala, sai dai bata san me yake faruwa ba. Babu abin da ya fi tsaya mata a rai, yake mata ƙuna da sintiri tare da raɗaɗi. Face tsawar da Na'ima da ta daka mata ta ce mata munafuka. Munafurci me na yi? Asma'u ta tambayi kanta da kanta, wanda ni Salbas bani da amsarta. Don haka sai kunci ya damu zuciyarta da yake ba ta da wuyar zubar da hawaye, nan take sai kwalla ta cika gurbin idanuwanta, bata ankara ba sai jin hawaye ta yi sun fara malalowa a saman kuncinta. Ke bakan munafuka, rufe mana baki da wata gaisuwa ki ta munafunci. Zagin da Na'ima ta yi mata ya sake dawo mata a kwakwalwarta kamar a lokacin take mata shi. Tana nan zaune ta jiyo dirar motar dakta ya dawo. Nan ta sauri ta tashi ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta. Ta shiga ɗaki da gudu ta lakaci mai ta murza, sannan ta dawo falon ta zauna ta canza fuskar ta lokaci guda da wani annuri da fara'a waɗanda suka haɗu suka mamaye fuskar ta suka maye gurbin damuwar da take ciki. Kun ji fa mai sauraro, Almar'atu Sala kenan da take son dangin mijinta kuma ke son mijinta ta kuma ke son faranta masa rai a duk yanayin da ta shiga. Da fatan dai mata na gida mutane na kuna tare da ni. Daga haka ta gyara zama lokacin da ta jiyo takun sawun masoyinta habibinta yana ƙoƙarin shigowa falon. Ba ta fatan ya zo ya ganta cikin damuwa. Kun ji abin da na faɗa ya tabbata. Don haka ta yi ƙoƙarin yin abin da ta yi. Ta san babu abin da ya fi so irin ganin walwalarta da farin cikin masoyiyarsa. Nan ta yi sallama ta shigo hannun ta riƙe da leda. Asma'u ko ta tashi da fara'a tana karɓa tana amsa sallama ta tarbo shi. Wa alaikum salam, barka da dawowa habibi, my darling. Dama ka san me yanzu nake zuba idon ganinka. Nan ya lakaci hancinta yana dariya ya ce, kin ganki ko? Shikenan in dai baki gani ba na 'yan awanni baki da kwanciyar hankali. Sai ta harare shi ta salon wata siga da karairaya da fari irin mai ɗaukar hankalin maza. Au, haka zaka ce? Ai dole in damu in ban ganka ba, ko na saƙon ɗaya ne.
Dariya yayi ya ce da habibiyarsa, "To ai shikenan, mu je dai ki bani abinci, yunwa nake ji wallahi." Sai ta kalle shi da tausayi ta marairaice da cewa, "Oh my goodness, Allah sarki my doctor, sorry. Zo ka zauna ka ci, zo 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 don Allah zauna nan." Sai ta kama hannayensa biyu ta zaunar da shi kan kujera, sannan ta nufi kicin, ya bi bayanta da kallo cikin begenta da ƙaunarta. Bayan Dr. Mas'ud ya kammala cin abincin, ta faɗa mashi saƙon Hajiya cewar ya je tana son ganinsa. Ganin ya ɗan canza fuska ya sa ta sha jinin jikinta mai sauraro. Ta san kenan da wani abu shi yasa suke neman sa, har Na'ima na ce mata munafuka. "A'a, honey, ya naga fuskar ka ta canza? Hajiya ce fa take neman ka, kuma fa har gida ta zo ta ce baka dawo ba, na ce baka dawo ba, amma in ka dawo za a turo ka." Nan ya sadda kanshi ƙasa ba tare da ya yi mata magana ba, ya ɗau lokaci a haka. Ita ma Asma'u shiru ta yi tana kallonsa, zuwa can kuma ya ɗago da kansa. "Kai, ni wallahi duk na gaji, kawai gobe da safe na je." Bata rai Asma'u ta yi ta ce, "Haba dakta, ka daure ka tafi mana, baka san fa ko neman me take yi maka ba." Kallanta yayi ya gane fuskar ta ya canza, duk ta damu sosai. To amma bai kawo komai a ransa ba, sai dai yana tausayinta domin shi ya san neman da ake mishi. To da a ce ita ma ta san dalilin neman, wani hali za ta shiga, ko da yake ya san halin matarsa Almar'atu Sale, ba lalle ne abin ya ɗaga mata hankali ba. To amma shi haka nan sai yake jin wani lokaci ne ya zo da za a wargatsa masa kwanciyar hankalin gidansa tare da iyalinsa, domin shi dai ba zai taɓa san Na'ima ta zamo matarsa ba daidai da rana ɗaya. Ajiyar zuciya ya saki. To shikenan, bari idan muka yi sallar isha sai na je. Sai ya ga kuma ta saki fuska. "To ko kaifa ka daure dan Allah, bana son kai abin da zai bata ma Hajiya rai." Sai ya kalle ta ta yi murmushi. "To shikenan, ni ma bana son abin da zai bata miki rai." Ya kalle ta yi murmushi da cewa, "Shikenan, ni kuma bana son abin da zai bata ranki." Na sani, na riga na sani, amma kuma ai gara nawa ran ya ɓaci akan na Hajiya ya ɓaci. Girgiza kai yayi cike da dakewa dan ya ɓoye mata abin da yake faruwa. Ko kaɗan baya son ya faɗa mata halin da ake ciki da kuma irin ƙudurinsu. Ya san da ta sani ba za ta samu kwanciyar hankali ba, duk da dai ya san cewa ita mai hankali da zurfin tunani da haƙuri ce. Umarnin uwa. Wasa farin girki. Hajiya Sakina da ƙanwarta Hajiya Kubura, mahaifiyar Na'ima, tattaunawa suke akan maganar haɗa aure tsakanin Dr. Mas'ud da Ni'imar. Daga haka Hajiya Kubura ta nisa tare da kallon yayarta. "To yanzu anti, ya za ya bullo wannan al'amarin na Mas'ud?" Hajiya Sakina ta yi murmushin yaƙi tare da muskutawa ta dubi 'yar uwarta Hajiya Kubura. "Ni abin da nake so da ke Kubura, ki zuba masa idanu. Ba dai yana takama ba zai iya yi wa wannan yarinyar kishiya ba, da kanshi zai zo yana son a yi abin. Ita kuma wallahi sai ta gane kuskurenta, domin babu mai ziga shi sai ita munafuka. Wallahi ni ma tunda na ga yarinyar nan tana wani mulmul da jiki, na san ba za ta taɓa barin Mas'ud yayi mata kishiya ba. Sai dai ta zakalkalar abinci mai kyau, ta sa sutura mai tsada, shi kuma ya zama shashasha. Yo Allah na tuba, menene ma amfanin zama da juya mai juyayyar mahaifa?" Masu sauraro, Hajiya Kubura ce fa mai wannan kalami. Ke dai ki zuba ido, daga shi har ita sai na yi maganin su. Hajiya Sakina ta ce. Haka dai suka ci gaba da tattauna maganganu marasa daɗi, suna zagin Asma da bata ma san farkon rigimar ba. Daga ƙarshe suka sauya hirarsu. Wannan kenan. Da daddare Hajiya Kubura ta zaunar da Na'ima, ta zayyana mata duk yadda suka yi da Hajiya Sakina. A nan take Na'ima ta murtuƙe fuska. "Wallahi momi, dama ni na san duk yadda aka yi Asma'u ba ta ƙaunar auren mu da yaya, kuma wallahi sai ta gane ba ta da wayo." Taron numfashin ta Hajiya Kubura ta yi da cewa, "Ai bara an gaya miki, kar ki kuskura daga yau ki ci gaba da sakarwa Asma'u fuska. Ki nuna mata matsayinki, kuma idan ta nemi ta taka ki, ki zuba mata ruwan ƙuri'un rashin mutunci. In ya so shi Mas'ud ɗin ya daɗe bai kamun gawarki a mota ba." Sai kuma Na'ima ta ɗaura fuska. "Wallahi aiko idan yaya Mas'ud ya taɓa ni akan Asma'u, wallahi sai na nuna mishi ba ni da mutunci, sai na masa rashin mutunci daidai bakin gwargwado. Kuma wallahi ni sai na je gidan Asma'u na ji da Allah." Dakata, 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 ban ce ki je ba, ki bar da su duka, daga ita har shi likitan da ya zama sakarai a kanta, daidai nake da su, domin warki ce ni daidai ƙugu kowa. Duk wanda ita bani zan tsaya masa cas a ƙugu. Haka dai Na'ima ta ƙara fusata da fushi kamar ta je ta shaƙo Asma'u su dambace. Ke ki kwantar da hankalinki, aure kuma tsakaninki da likita ai har ma an yi, kin zuba masa 'ya'ya suna guje-guje a tsakar gida. Sai kuma Na'ima ta kalli mahaifiyarta ta yi murmushi. "Allah kuwa karki ji da wai, ai ba za mu bar shi ba ya ci gaba da zama da hotiho. Gobe za mu shirya ni da anti mu je har gidan mu same shi. Idan takama Ta mallake shi, ai mu bata mallake mu ba, balle har ta samu damar juya mu kamar shi. Sai Na'ima ta tashi a fusashe ta nufi ɗakinta. Hajiya Kubar tana zaune, ita ma ta yi fam rai a ɓacen ɓace.
Umarnin uwa.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.